Yanda ake ƙara girman gaba, tsawo da kauri da kuma maganin sanyin mara cikin sauƙi fi sabilillahi. A'uzu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ine kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ina waɗanda suke son su ƙara girman gaba ko su ƙara masa tsawo ko su ƙara masa kauri? Insha Allahu wannan fa'ida da zan bayar tana ƙara tsawon gaba, girma, tsawo da kuma kauri. Sannan kuma tana maganin ƙarfin mazakuta, sannan kuma ta yi maganin sanyin mara. Kun ga abubuwan da wannan fa'ida da take yi suna da yawa. Saboda haka in kana buƙatar ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, wannan fa'idar insha Allahu za ka iya jira. Kuma sannan abubuwan da ake haɗa wannan fa'ida ba sa da wahala kuma suna da sauƙi wajen samu kuma da wajen siya. Abubuwa ne guda uku, ga su kamar haka: abu na farko albasa, abu na biyu tafarnuwa, sannan abu na uku zuma. Kowanne an san su, an san shi kuma an san inda ake samunsa. Da farko za a samo albasa, amma red ɗin, akwai ja, akwai fara, sannan akwai wacce ba ja-ja ba haka sosai, to ja ake buƙata sosai, red onion ɗin. Idan aka samo ta madaidaiciya, za a yanka ta biyu, za a ɗau kashi ɗaya, sannan a ɓare a wanke, a yanka ta ƙanana-ƙanana. Sannan za a samo tafarnuwa ƙwayoyinta kamar yadda kuke gani, ƙwayoyin guda biyar za a samo, su ma za a yanka su ƙanana, za a haɗa da wannan albasa. Sannan a samo ruwa kamar rabin fiyo wata guda ɗaya, sai a haɗe da wannan albasa da wannan tafarnuwa, sai a markaɗa a yi blending. Bayan an yi blending, za a juye a wani mazubi mai kyau ko kofi ko wata roba mai kyau, za a juye a ciki. Sannan a samo zuma mai kyau kamar cokali 20, babban cokali, sai a haɗa a kai, sai a cakuɗa, ma'ana a juya sosai da sosai sai ya haɗe. To wannan haɗi shi za a riƙa shan cokali ɗaya da safe kafin ka karya, sannan cokali ɗaya da daddare, sau biyu a rana. Haka za a riƙa yi har wannan haɗin ya ƙare. To insha Allahu in aka yi amfani da shi za a samu biyan buƙata ɓangaren abubuwan da muka lissafa. Sannan wannan fa'ida duk wanda ya haɗa ta ya samu guri mai kyau kamar firij haka a ajiye, saboda idan ka ajiye a wani guri zai iya lalacewa kafin lokacin ƙarewarsa ya yi. Saboda haka a samu guri mai kyau sai a ajiye shi domin a yi amfani da shi ba tare da ya samu matsala ba. Allah ya sa mu dace. Sannan ‘yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu, ku riƙa danna mana like, ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV, sannan ku danna ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.